To fa, wata sabuwar filta mai suna Kung Fu Filter ta shigo TikTok. Ɗan Bilki Kwamanda ya ce ya yi nadamar zaɓen Tinubu. Shi dai Kung Fu wani damben faɗa ne wanda asalinsa daga China ya fito, inda mutanen TikTok yanzu kuma suka ɗauki abun kamar sara, yanzu kuma shi ake ta yi. Inda haka kawai za ka ga mutane, iyalai ko kuma miji da mata, kawai sai ka ga sun fara faɗa tsakaninsu. Sannan za ku ji cewa Ɗan Bilki Kwamanda ya ce ya yi nadamar zaɓen Tinubu bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan siyasa, wato Ɗan Bilki Kwamanda, ya fito ya ce ya yi nadamar zaɓen Tinubu, inda ya ce a yanzu haka ma da za a yi zaɓe yanzu da gaskiya Atiku za su zaɓa. Sannan ya ja hankalin mutane da cewa kada ma su sake ma su zaɓi APC wannan karon, gwara a je a zaɓi PDP. Sannan ya yi alawadai da gwamnatin shi shugaba Tinubu. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
A duniya gaba ɗaya ban taɓa yin kuskuren da ya wuce tallan Tinubu ba, amma Allah ka sani ne masa da kyakkyawan zato. Idan ya yi abu na lada, ina da lada. Idan ya yi abu aka san haka kamar na rashin adalci, na san shi kaɗai, ba na kwamanda ba ne. Haka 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 Allah ya ce, domin mun zaɓi shi da kyakkyawan manufa. Ba a taɓa mulki ƙarara a ringa nuna ɓangaranci irin mulkin Bola Tinubu ba. Ba a taɓa mulki na son wani ƙabila ka bar wasu ƙabila idan ba mulkin Bola Tinubu ba. Ba a taɓa mulkin da kowa yake cewa wayo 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 irin mulkin Ahmad Bola Tinubu ba. Mai amfanin mulkin Ahmad Bola Tinubu? Muna kira da Atiku ya shirya.
Me?
Shi kuma mu jarraba shi, mu ga cewa shi kuma ya gudun ruwansa yake. Shi ya rage mana da shi da Kashim Shettima. Ka san dai ko kai hankakan takara ne, ba za ka zo kai tallan Tinubu a cikin jama'a ba idan APC ba ta gyara ba. Ka yi talla akan me? Ka ci duka idan ka je wajen talakawa, wallahi azimu duka za su yi maka.
Yanzu shekaru 2n nan ba za su iya ba.
Ƙungiya da take Holland ta duniya ita ta ce Tinubu shine ɗan cin hanci na uku a duniya. Mai isa ba ku fito kun ƙaryata ba? Dan me za ka fito ka ce wai Naja ta je ta ƙaryata ko ta janye wannan maganar da ta ce ka faɗa? To waɗancan mai isa ba ku je kun ce su janye ba ko ku kai su kotu? Shugaban ƙasa guda a yi masa ƙahari irin wannan, kai ka san zancen banza ne wallahi in ka ji gudu da labari. Me isa ba ku ƙaryata waccan ba? Shine kuke so Naja saboda dan ku ci mutuncin ta ku tozarta ta. Abin da Naja ta faɗa daidai ne, kuma muna tare da Naja. Tinubu ƙungiya ta ce ɗan cin hanci da rashawa ne na uku a duniya. Mai isa na ji, mai isa su Ribadu ba su fito sun ƙaryata wancan labarin ba na waccan ƙungiya? Duk ɗan kishin arewa i zama ina tare da Naja. Kai, bari mu gaya muku, mu daina son zuciyar banza, son zuciyar wofi. Ku daina ɗaura Ahmad Bola Tinubu gindi. Ku zo mu haɗa kai a arewa, mu ƙwaci arewa daga sharrin siyasa, mu ƙwaci arewa daga ƴan sari, mu ƙwaci arewa daga miƙiyan arewa. Ina ƴan bokon mu, ina sarakunan mu, ina kuma ƴan kasuwan mu, ina ƴan siyasan mu? Mu daina munafunci, muna cin junan mu kamar gaiwa. Wallahi dole mu zo mu karɓi ƴancin arewa ga ƴan shari, ga dillalai marasa mutunci a siyasa, waɗanda da ƙarshe muka jefa musu ƙuri'a suka zo suka ce mu ba kowa ba ne mu.
Barka da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine wata sabuwar filta ta fito mai suna Kung Fu Filter. Ita dai Kung Fu Filter wani filta ne wanda zaka ga hotunan mutum kawai sun fara faɗa tsakaninsu. Misali, ka ga mutum biyu kawai sai ka ga sun fara faɗa tsakaninsu. Inda yanzu TikTok sun ɗauki wannan sara, sai dai ka ga kowa ya yi amfani da wannan Kung Fu Filter. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Mun gode. To masu sauraro, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa wata sabuwar filta mai suna Kung Fu Filter ta shigo TikTok, inda mafi yawanci yanzu mutane ma za ka ga suna amfani da wannan Kung Fu Filter.
Ita dai Kung Fu filter wata filter ce wanda kawai mutum zaka gansu sun fara faɗa tsakaninsu, inda ma abin yana so ya zama ruwan dare yanda kowa zai dinga yin sa. Sannan kun ji cewa Ɗan Bilki Kwamanda ya ce ya yi nadamar zaɓen Tinubu bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan siyasa wato Ɗan Bilki Kwamanda ya fito ya ce shi fa ya yi dana sanin zaɓar Tinubu, inda ya alawadai da mulkin shugaba Tinubu, inda ya ce a mulkinsa ba abin da ake tsinta in ba wahala ba. Sannan ya ƙara da cewa Atiku ya tighten belt ɗinsa saboda ko da ya za a iya yin zaɓe sai kawai ya fito shi za su zaɓa. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.